الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. اللهم طهر قلوبنا من النفاق، وأعمالنا من الرياء، وألسننا من الكذب، وأعيننا من الخيانة، فإنك تعلم خائنة الأعين وما تخفي الصدور. إنما الأعمال بالنيات وإنما لكل امرئ ما نوى، فمن كانت هجرته إلى الله ورسوله فهجرته إلى الله ورسوله، ومن كانت هجرته إلى دنيا يصيبها أو امرأة ينكحها فهجرته إلى ما هاجر إليه. أما بعد، ‘Yan uwa musulmi, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Barkanmu da azumin wannan rana 19 ga wannan wata na Ramadan, ranar Laraba, wanda hijirar manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam yake 1446, ya yi daidai da 19 ga watan Mars, miladiya 2021. Muna karatu, insha Allah za mu ɗaura inda muka tsaya a cikin Suratul A'raf. Za mu tashi a cikin Suratul A'raf aya na 25, faɗin Allah madaukakin sarki: qala fiha tahyawna wa fiha tamutun.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم.
Na'am.
بسم الله الرحمن الرحيم. قال فيها تحيون وفيها تموتون ومنها تخرجون.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. قال فيها تحيون وفيها تموتون ومنها تخرجون. الله سبحانه وتعالى ya riga ya yanke Adam hukuncin sauka a doron ƙasa da shi da zurriyansa. An sauke su a doron ƙasa, an ce walakum fil ardi mustaqarrun wa mata'un ila hin. An ce ku zauna a doron ƙasa, za ku ɗan samu ɗan zaman duniya ɗan lokaci ne kaɗan. To wannan rayuwar taku ta duniya, kusan watan wannan ƙasar da muka sauke ku, fiha ta hayauna, a ciki ne za ku rayu. Duk abubuwan da kuke buƙata na kayan abinci da kayan sha da sutura da sauran al'amuran amfanuwa na yau da kullum, to fiha ta hayauna, cikin duniya da ku rayu ku same ta. Wa fiha tamutu, a cikin duniya ne kuma za ku mutu. Allah ya rubuta musu ɗan Adam, Adam da zuriyarsa rayuwa a duniya da kuma mutuwa a duniyan nan ta a ƙasan nan. Sannan kuma sai ce wa minha tukhrajun, daga ƙasan za a fito da ku, ba a ce za a birne ku ba, wato dai a ciki za a binne ku, kuma in ku mutu ko minha tukhrajuna da a fito ku. Sai aka faɗi ƙarshen don ya baka bayanin farkon. Saboda an ce daga ita za a fito da ku, to dama sinan ka shiga, wanda bai shiga cikin shi ba ai ba a magana ya fito daga ciki. Wannan ayan ta yi daidai ko ta yi ƙara bayani ko bayanin ta a cikin Suratu Taha: minha khalaqnakum wa fiha nu'idukum wa minha nukhrijukum taratan ukhra. Allah subhanahu wa ta'ala ya ce minha, kun ga ƙasar nan, minha khalaqnakum, daga ita ne aka halicce ku. Duk ɗan adam an yi shi daga ƙasa ne, wato Adamu. Minha khalaqnakum wa fiha nu'idukum, a cikin ƙasan za mu mai da ku, za ku mutu, a saka ku a cikin ƙasa, a rufe ku, a muku kabari. Wanda ma ba a mai kabari ba, ƙarshe dai ƙasar za ta cinye shi. In ma wani abu ne ya cinye namar mutumin, to shi ma wannan abun zai zo ya mutu, ƙasa ta cinye shi dai. Ƙarshe dai duka ƙasa za ta cinye ku. Minha khalaqnakum wa fiha nu'idukum, za ku koma ciki, wa minha nukhrijukum taratan ukhra. Wani lokaci idan Allah ya so daban, daga ƙasan kuma zai fitar da ku daga cikinta. Saboda wannan aya ta haɗu da ayan surat Suratu Taha ta ƙara ba mu bayanin yadda Allah ya ƙaddara wa Adamu da zurriyansa a cikin ƙasa. A ƙasa za su rayu, a ƙasa dama daga ita aka halicce su, kuma su zo su rayu a kanta, kuma su mutu a rufe su a cikinta. Sa'an nan kuma in an yi tashin alƙiyama gobe a lahira a fitar da su domin hisabi, domin wato kowa a bashi sakamakon ayyukansa. Saboda haka Allah subhanahu wataala ya ce da wannan ne za mu abin nan ɗinku. To ita wannan duniyar da Allah ya halicci Adamu, ya ce tun a aljanna ya gaya wa Adamu, ya nuna masa Iblis, ya ce inna haza aduwwun laka wa li zawjika fala yukhrijannakuma min aljannati fatashqa. Wannan da kake ganin shi Iblis ɗin nan maƙiyinka ne, maƙiyin matanka ne, wato dai maƙiyinka ne, maƙiyin duk wani wanda zai zo daga kai zuriyarka da matanka, to wannan halittar maƙiyinku ne. Ka dage Adamu, fala yukhrijannakuma, kar ku kuskura ku bari ya fitar da ku daga aljanna, fatashqa, in ya fitar da ku daga aljanna za ka sha wahala a duniya. Shikenan sai ko Allah ya ƙaddara Adamu ya fito daga aljanna. Gargaɗin da aka bashi aka tsoratar da shi daga Iblis, sai abin ya tabbata, sai Iblis ɗin ya zama ya ruɗu Adamu, ya kai masa rantsuwa akan ƙarya, har ya kai ga ya ci wannan bishiya shi da matansa, kuma aka fito da su daga aljanna. To me zai faru? Wannan fito da su da aka yi daga aljanna, Allah subhanahu ta'ala sai faɗa mana yadda ɗan adam za su rayu a doron ƙasa. To kada wani ya zo ya zargi Adamu, ya ce Adamu ya ci bishiya, da ya bar mu aljanna da yanzu ba mu sha wahalar nan ba. A ai shi tun da farko Allah ya gaya wa Adamu kar ya kore ku daga, kar ku bari ya ruɗe ku fita daga aljanna dan kai zaka sha wahala. Wato a nan ayan sai take nuna cewa ashe maza su za su fi mata shan wahala a duniya. Idan an zo maza su za su fita su je su nemo abinci, mata na zaune a gida. Maza su za su fita su je su nemo abubuwan sutura da za a sa, mata na zaune a gida. Maza su za su je su nemo magani in ba a da lafiya, mata na zaune a gida. Maza su za su fita idan wani abin firgici ko yaƙi ko tashin hankali ya zo, su za su tashi su je su nema. Kai hasali hatta gida ko ɗakin da za a zauna, mazan su za su je su sha wahala su nemi yadda za a yi a gina shi. Allah shi yasa ya ce wa Adamu fala yukhrijannakuma min aljannati fatashqa. In ya fitar da ku daga aljanna kai za ka sha wahala. Za ka ga maza su suke zuwa gona, su suke ƙwadugo, su suke gini, su suke aiki na ƙarfi na wahala, duk irin waɗannan abubuwan su suke yi domin mene? Domin mata su samu hutu a cikin gidajensu. Kuma har da haka wani lokaci su ce ba a yi musu daidai ba, su ce ba a kawo kaza ba, ba a yi kaza ba, sai dai a ba su haƙuri a ce ku yi haƙuri za a kawo in an samu. Kai dai kana nan cikin wahalan da kai koman, saboda Allah ya riga ya faɗa maka haka. To abu na biyu, an samu hadisi ya inganta. Annabi Musa ya kawo wa Annabi Adamu alaihi salam wato ƙorafi, suka yi ja'inta, suka yi wato ruwan hujja da hujja. Ya ce kai Adamu ka ja mana wahala, an ba ka aljanna da kai da zuriyarka ku rayu masha Allah, bishiya ƙwara ɗaya ka kasa haƙuri, duk abin da ke cikin aljanna kai ko Adam sai da ka ci wannan bishiyar ka ja aka fito da mu, da yanzu mu wahala ranar duniyar nan da bala'in sha. Sai Musa ya ce mashi a'a, haba, Adamu ya ce haba Musa, kana so ka tuhume ni ne, ka sa mun tuhuma akan abin da Allah ya riga ya ƙaddara mun shi haka zai faru da ni tun kafin ma ya halicce ni? Sai Annabi sallama ya ce wahtajja Adamu Musa, sai hujjan Adamu sai ya danna hujjan Musa, sai shi ya kawo ƙaddara. An ce idza zukira al-qadru fa amsiku, in an ce Allah ya ƙaddara kaza da kaza to kaza bakin ka kai shiru, a nan kuma an kware maganan ka, an kware lissafin ka, ai an gama. Sai Annabi Adamu ya samu rinjayen hujja, hujjan shi ta yi ƙarfi akan na Musa.
Cewa Allah ne ya ƙaddara tun fil azal kafin a yi Adamu, za a yi Adamu zai zauna lokaci kaza a aljanna, amma za mu yi mishi imtihani da jarabawa ta hanyar Iblis. Iblis sai ya yi yadda ya yi, ya fitar da shi daga aljanna, sannan zai kuma fita daga aljanna lokaci kaza ya koma duniya, zai rayu da matansa, zai mutu duka. Shikenan aka sauke Adamu. Aka ce an sauke Adamu a can wajajen ƙasan Indiya, an sauke matar a Jidda. Suka yi ta yawo a duniya suna neman juna, sannan sai suka zo suka haɗu a Makka a wani dutse da ake ce mishi Arafa. Wannan ya zo, wannan ya zo, sai suka haɗu. Su biyu ne kaɗai a duniya lokaci. Sun kewaye duniya suna neman junansu. Adamu yana neman Hawwa'u, an sauke ta a duniya. Hawwa'u tana neman Adamu, an sauke shi a duniya, amma ba a sauke su waje ɗaya ba. Tana yawo, tana zagayawa. Shi ma Adamu yana zagaye duniya yana kallon mazaunin iyalansa da ‘'ya'yansa. Ba abin hawa, haka nan suke zagayawa, suka zagaye duniya sai suka haɗu a wani dutse da ake ce mishi Arafa. Sai suka haɗu suka san junansu a nan. A nan Adamu ya ga ga Hawwa'u, Hawwa'u ta ga ga Adamu, sai aka shirya kuma rayuwa da zama na wannan sabon gida da aka yi musu. To sai Allah ya sa kusa da wani ɗaki ne da Allah ya gina wa mutane don ibada, shine wannan ɗaki na Ka'aba. Inna awwala baitin wudi'a lin-nasi lalladhi bi Bakkata mubarak. Wannan ɗaki shine farkon gini a duniya. Wanda ya gina shi na farko mala'iku ne suka zo suka gina ɗakin. Da suka gina su, suka Adamu ko da ya zo sai ya ga wannan ɗaki, sai ya fuskanci wannan ɗaki da ibada, ya zama shine ɗaki na farko da aka gina a doron duniya ne, wannan ɗaki na Ka'aba da yake a Makka. Inna awwala baitin wudi'a lin-nasi lalladhi bi Bakka. Wannan shine labarin saukan Adamu a duniya. To bayan ya sauka, sai Allah subhanahu wata'ala ya faɗa masa cewa fiha tahyawna wa fiha tamutuna. Kun ga duniyar nan da kuke ciki, ita za ku rayu, a nan za ku mutu, wa minha tukhrajuna, daga kuma wannan ƙasan za a fitar da ku, ba daga wani waje ba, daga nan za a fitar da ku zuwa hisabi. Na'am.
يا بني آدم قد أنزلنا عليكم لباسا يواري سوآتكم وريشا.
Na'am.
ولباس التقوى ذلك خير، ذلك من آيات الله لعلهم يذكرون.
Allah subhanahu wataala ya ce ya bani Adama. A nan sai da Allah ya kira ‘ya'yan Adamu, ba an kawo su duniya ba, to ya musu kira huɗu, yana shiryar da su, yana faɗa musu alkhairan da za su bi a duniya da sharrin da za su kau. Tunda Adamu yau ya sauka a duniya, da shi da zurri da matansa sun sauka, kuma Allah ya kaddara zurriya da za su haifa a nan. To bari Allah ya gaya wa mutane yadda za su rayu a wannan duniyar da ce fiha ta ayauna wa fiha tamutuna wa minha tukhrajuna. Rayuwarku a duniyan nan ne, mutuwarku a duniyan nan ne, daga kuma wannan ƙasan nan za a fitar da ku. To bari ka ji yadda za ku rayu ya bani Adama. Kada anzalna alaikum libasan yuwari sau'atikum wa risha wa libasu taqwa dhalika khair dhalika min ayati llahi la'allahum yazakkarun. Allah subhanahu wa ta'ala ya ce masu ya bani Adama, ya ku ‘ya'yan ɗan Adam, ‘ya'yan Adamu, kamar da Bahaushe yake cewa ɗan Adam. To ‘yan Adam, duk wani mutum ya shiga cikin nan, in dai mutum ne asalinsa Adamu ne, to ya shiga cikin wannan kiran. Ya bani Adamu kuma guda huɗu ne, ya jero su a wannan wurin. Ya ku ‘ya'yan Adamu, kada anzalna alaikum libasan, haƙiƙa mun saukar a gare ku tufafi, wato mun saukar da tufafi a gare ku, yuwari sau'atikum, yuwari sau'atikum, yana rufe tsaraicinku, warishan, akwai kuma tufafi da muka saukar muku na ado, Wani ba su taqwa, amma duka tufafin tsoron Allah khairun shi yafi. Zalika min ayatillah, wannan ɗin nan tufafin nan da waɗannan abubuwan da Allah ya faɗa muku, min ayatillah, cikin ayoyin Allah ne, la'allahum yadhakkarun, ko sa tuna su ji tsoron Allah, su wa'azantu, su tuna wahadaniyar Allah da rububiyar Allah, su bauta masa shi shi kaɗai, su bi shari'arsa. Wannan aya Allah subhanahu wata'ala ya faɗa abin da ya keɓanta ɗan adam da shi. Ka duba duka doron duniya, ka ƙara dubawa, ka waiga, ka ƙara waigawa, za ka ga ɗan adam shi shi kaɗai ne Allah ya yi mai suturan tufafi. Duk sauran halittun da suke rayuwa da ɗan adam ba wanda yake da sutura, ya cire ya sa tsoho ya wanke ya kuma sa sabo ya fito. Ba wanda Allah ya masa wannan a doron duniyar nan ba ɗan adam ba. Duk ga halittun da yake rayuwa da su, akwai maza, akwai mata, akwai komai, duk ga su nan suna ta rayuwa a doron ƙasa. Amma ba wanda za ka ga yana da riga, yana da wando, yana da zani, yana da mayafi, yana da hula, yana da takalmi, yana cancanzawa, yana wankewa, yana sababbi, yana sabantawa, sai ɗan adam shi shi kaɗai Allah ya mai wannan karamcin. Shi kaɗai Allah ya girmama da wannan. Sai Allah ya kira ɗan adam, ‘ya'yan Adamu a wannan aya. Qad anzalna alaikum, ku tuna cikin ni'imomin da Allah ya yi maku, kar ku manta. Qad anzalna alaikum libasan, mun saukar muku da libasan, tufafi, yuwari sau'atukum, yana rufe sau'atukum, tsaraicinku. In ba don sutura ba, namiji sutura tufafinsa a fili, suturarsa a tsirarar al'aurarsa a fili, mace al'aurarsa a fili, amma ina sai Allah ya ba ɗan adam sutura, ya ba shi hikima, ya ba shi gariza a ƙwaƙwalwarsa, a tunaninsa, ba zai taɓa jin daɗi ya fito ba tare da ya sa wannan suturan ba. To yuwari sau'atikum, ya rufe tsiraicinku, wali ba su warisha. Kuma Allah ya ce akwai mene? Akwai rish. Rishu asalinsa lili ne, lili nan da ake cirewa na da tsuntsaye, ko kaza ma tana da shi, zabo na da shi, irin wannan cire lilin shi haka shine rish. To sai Allah, in ka lura su dabbobi irin tsuntsaye, wannan abin shi ne rigansu, gashin nan shi ne rigansu kuma shi ne adonsu. To sai ana ce ma rish ado. Ana nan sai ana a yare in aka ce rish, wani lokaci sai zama ana nufin zina, ado, kayan ado. To an jingina rishi da ɗan adam, ana nufin shi kayan ado. To malamai a nan sun ce, sun fassara ayan kala. Ya bani adam qad anzalna alaikum libasan yuwari sau'atikum warishan, mun saukar muku da tufafi wanda yake rufe al'aurarku, kuma shi ɗin warishan sifa ne na biyu nashi, yani aqafun ala sifati ne, ya zama sau'atukum warishan, yuwari sau'atukum warishan, shi tufafin shi ɗaya ne, in kun sa shi rufe al'auranku, warishan kuma ya zama muku ado. Don duk mutum yadda ya kai kyawansa, in bai sa kaya ba za a ga adon shi ba, ba zai kinsa ba, zai fito ba. Amma wasu kuma suka ce a'a, yuwari sau'atukum, ya rufe, akwai tufafi kala biyu da muka baku, wanda ɗaya yuwari sau'atukum na rufe tsiraici ne kawai, warishan akwai kuma wani kalan tufafin rishan na ado ne, in kuna son ku yi ado ku ɗauko shi ku shiga ku sa shi cikin kayan ado. Duka Allah ya muku wannan. Shi yasa za ka ga mutane, ɗan adam Allah ya yi shi da son ado, yana da son ado, musamman a wasu shekaru nashi. Akwai shekarun da ɗan adam in ya kai ya fi kowane shekaru son ado, in ya wuce su kuma zai zama bai cika wani damuwa sosai da adam ba. To sai Allah subhanahu wata'ala ya ce wannan kayan aya ne min ayatillah. Idan ka ga mutum da sutura, Allah yana son ɗan adam ya rinka sa kaya.
Cikin ni'imomin da Allah ya yi wa ɗan adam akwai sutura. In Allah ya baka daman ka siya, to ka siya ka sa. Amma an hana ɗan adam alfahari, an hana ɗan adam alfahari wajen sa sutura. Ya sa sutura don yi alfahari an hana, haramun. An hana ɗan adam sa sutura na almubazzaranci, ya sa yana taka ƙasa. Shi ne dalilin da ya sa kaji an ce an hana mutum ya sa zani ko wani abu yana jan ƙasa. Wani zamanin Sayyidina Umar ya sa kaya ya kai mashi har ƙasa yana ja. Haka Laraba suke a da. Idan mutum yana so ya ilimi na isa, in ya sa riga ko ya ɗaura wani abu, to ya yi nisa a can, amma zanin nashi na can baya yana jan ƙasa, wai nuna ya isa kenan. Saboda in kana tafiya a bayi sai kai a hankali gudu kar ka taka. Sai ɗaya daga cikin wani mutane ya zo daga ƙauye ko abin nan ƙauye, sai samu irin wannan ya zo alfahari, shi yana sa kayan na yana ta tafiya, ya zo ko aikin hajji ne. Shi kuma wani na bin shi kawai bai sani ba, sai ya taka wannan abu. Sai wannan basaraki mai nuna alfahari sai cinjin, tunda ya ja gaba an riga an taka, da ya gaba sai abin ya dawo da shi baya, sai ya faɗi. Sai ya gaurara ma wannan mari, ya ƙara gaurara masa mari, ya ba shi haƙuri. Sai ƙadiyya ta kai wajen Sayyidina Umar, sai ya ce a'a, ina wannan basarake yake da ya zo daga kaza? Ka ce, ya ce ai shi ma mari ta hau kan shi. Ya ce ni ne za a mara? Aka ce kamaru wani? Ya ce ai wanda na mara ba komai ba ne. Ya ce ai addinin musulunci kowa ɗaya ne, annasu sawasiya ka asnanil mishri. In ka ɗauki kum da kake taja kanka da shi, in ka duba za ka ga yatsunsa duka ɗaya ne suke haka a jere, ba wanda ya wuce wani. To haka mutane suke a wajen Allah, inna akramakum indallahi atqakum. Wanda ya fi matsayi a wajen Allah, to wanda ya fi tsoron Allah, ko ba za a gane ba a nan duniya, Allah kaɗai sai wanda ya fi tsoron sa. Sadaka sai ya ce sai an mai wannan hukuncin. To haka Larabawa suke. To wannan abin haramun ne. Shi yasa ka ji manzon Allah sallallahu alaihi wasallama a zamanin sa aka tsananta wajen jan kaya a ƙasa. Man jarra sawbahu khuyala. Can kuma menene Allah subhanahu wa ta'ala ya hana dai waɗannan wanda ya ja tufafinsa khuyala dan girman kai. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce wannan mutumin a wannan yana cikin wuta, wannan abin da ya ja da shi mutumin da inda ya ja wannan abin din Allah zai sa wuta. To saboda haka nan haramun ne irin wannan. Amma sa kaya da sutura da ado ba laifi ba ne, abu ne mai kyau, amma kuma ba a son ɗan adam ya ɗauke shi shine gaya. Kar ka ɗauke shi shine gaya, shine ƙololuwa, kawai kai manufanka ka sa kaya. Kamar yanda wasu suka ɗauki malamai ma suna fahimta su, duk da wasu ma malaman sun ɗauki su ma malintansu a sa kaya ne. Wani shi malami ne, shehi ne, amma abu bai riga kawai da kinkime man rawani da sanda da zai riƙe da takalmi zai rinka sawa, har da ɗauka girma da zai rinka riƙewa haka yana tafiya ɗai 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 ɗai. Shi ya ɗauka ya sa riga, ya ɗauko ƙaran kan a baya ya ɗaura ya yi kaza, shi ne mene? Shi ne malinta ba shi ne malinta ba. Wani kuma ya ɗauka ya sa jallabiya ko ya ɗan ja wandon shi sama ya ɗaga, shi ne addini. Duka ba shi ba ne addini, duk ba shi ba ne. Ana dai son malamai gaskiya ne su yawaita sa tufafi masu kyau, ba don kansu ba, don girmama ilimi. Imamu Malik na daga cikin mazhabansa, shi bai yadda, ya yi bayani sosai, ya ce malami ya kamata ya rinka sa ahsanan libas wa atwalaha wa aglaha, ya sa tufafi mafi kyau, mafi tsada, mafi kyawunsa, mafi tsadansa. Shi Imam Malik yana ganin malami ya kamata ya rinka sawa don mene? Domin ya zama a rinka ganin kwarjinin ilimi, ba a rinka ganin kullum malami cikin tsamma ba. To sai yanzu mutane kala biyu, wasu da sun ga malamin ba ya ci gaba za su ce haba malam suwa da masu sa tsammokin nan, in sun ga wani malami tsumma su ce yawwa kaga malami ya Allah, ba irin su wani ba, ka gan shi ne shi malamin nan ji kan shi ba ruwan shi da duniya, wai shi ne da Allah saboda ya sa tsumma. Kuma laifin su ne sa tsumma, su da su sai sun ba shi ba, su ne marubuta, suka bar malaman su da limaman su suna yawo da tsumma. Sai suka koma gefe sun ga malami na Allah kenan.
Shi ba ruwan shi da duniya, don ya sa riga shi ne ruwan shi da duniya, shi ne ruwan shi da duniya. Ai ba da shi ne yasa bai sa ba, ku kai mashi zai sa. Ku ne kuka zama marowata, in kuka kai mai zai sa abin shi. Wasu kuma a'a, su malami kawai sun ɗauka a kulliya ne, sai ka ji ana kai ai malam wani akwai sa kaya, kai ai malam wani akwai ɗaukar wanka. Wani ka ji malami da wulaƙanci ana ce ma za akwai ɗaukar wanka, ai ya iya wanka, ai wankan nan masha. Malami kai wankan kawai kake kalla, ba ilimin da yake karantarwa ba, Allah da yake gaya maka ba, da manzon Allah da sunnonin Allah da sunnonin ke manzon Allah da yake koya maka da shari'an Allah da yake ɗora ka kai abin da yana maka rigar jikinsa. Sai ana ƙoƙari ana so ma a yi kwaikwayi malam, ba kwaikwayon shi a karatu ba, ba kwaikwayon shi a ɗabi'u ba, ba kwaikwayon shi a halaye ba, ana kwaikwayonsa a sa riga. Wa iyazu billah. Sai Allah ya ce duk wannan tufafin ku sa, amma wani ba su taqwa zalika khair. Libas, tufafin tsoron Allah, wannan shine mafi alkhairi, shine abin da Allah ke kalla. Tufafin zuciya. Allah ba ruwan shi da wannan dogon rigar naka, ba ruwan shi da jeran riganka, ba malin ɗin shi ko a bayan ka ko ba ruwan shi Allah da wannan. Wa libasu taqwa zalika khair. Ka sa tufafin tsoron Allah, zuciyarka ta cika da tsoron Allah, shine mafi alkhairi. Kaga a nan akwai mushakala, ana magana libasan yuwari sau'atikum warisha wa libasu taqwa zalika khair. An kawo libasin yuwari sau'atikum, sai kuma libasin taqwa zalika khair. Tufafi na tsoron Allah shi yafi alkhairi. Saboda haka nan dan adam a nan Allah na fifita masa, kar ya damu da riga, kar ya damu da kaza, ya damu da mene? Tsoron Allah ya yake a zuciyar shi. Duk kyawun riganka, in riganka na zuci ba kyau, tsoron Allah ka bai cika ba, aikin banza ne wannan riga, ba zai amfani ɗan adam da kowai mai ba. Idan bawa zuciyarsa ba Allah, ba girmama Allah, ba soyayyar manzon Allah, ba ganin girman annabi sallallahu alaihi wasallama, duk rigar da ya sa kar ya roƙe ka ba komai ba ne, wannan makamashin jahannam. Wa libasu taqwa zalika khair. Liba tsoron Allah nan, kaga mutum ya sha riga, ya sha abaya, ya yi rawani, ya yi kaza, amma zuciya cike da hassada. Subhanallah. Zuciya cike da baƙin ciki, da mugunta, da makirci, da sharri, da fitina. Wannan mutumin bai samu tufafi mai kyau ba, duk ko a manzari in an ɗauke shi a hoto za a ce kai hoton ya fita, amma a banza shi Allah ba wannan zai kalla ba. Wa libasu taqwa zalika khair. Libasin nan na tsoron Allah, tufafin tsoron Allah shi yafi alkhairi. Wannan shine manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce inna Allah la yanzuru ila ajsamikum wala ila suwarikum walakin yanzuru ila qulubikum wa a'malikum. Allah baya kallon wannan surar taku ko wannan wato jikin naku. Abinda Allah yake dubi a ciki game da ɗan adam shine zuciyar ɗan adam. Shi yasa a nan sai ce wa libasu taqwa zalika khair. A samu libas na tsoron Allah shi yafi. Shi yasa a wani wajen a nan ya kira shi libas, a wani wajen shi ma can aka yi mushakala ana faɗan guziri. Allah ya ce wa tazawwadu fa inna khayra zadi taqwa, ku yi guziri. Sai ka ɗauka cewa ana nufin ku yi guzirin kayan abinci. Sai Allah ya ce eh, shi ma guziri ne, amma guzirin tsoron Allah shi yafi a wajen Allah. Zalika khairu. Sadaka sutura yana da kyau. An samu manyan malamai kamar Imam Malik, mutum ne mai sa sutura. Idan ya tashi da yake zuciyar ta cika, shi yasa har kayan ma malamai suna da yadda ake sa shi. Idan ka sa riga zai kawo maka girman kai, to ba za ka saka wannan rigan ba. Eh mana, shi yasa ka san an samu wasu masu zuhudu, ce mu ba za mu sa irin kaya kaza ba. In sun sa su za su ga kayan. Idan suka ga kayan sai su ji girman kai da isa, sai su ji sun fi wani, to su sai su haramta ma kansu sa wannan kayan, haramun ne su sa, saboda zai kai su zuwa ga mene? Girman kai, girman kai kuma haramun ne. Amma sufaye da suka daku suka isa wajen suka isa, su in zinare ne aka ɗauko aka watsa shi aka yi rigar shi suka ɗarataya, Za su ji ran da suka fito a da shi kamar ranar da suka fito da wannan rigar, da sun sa shi da sun sa rigan fatan akuya za su ji duka ɗaya. Suna jin su su har yanzu su bayi ne na Allah, wannan bai sa sun ɗaukaka ba, wancan bai sa sun ƙasƙanta ba. To wannan shi ne ake nufi da mene malamai. To da Imam Malik matsayinsa kenan, to sai ya rinka sa kaya masu tsada, yana sa rauna masu tsada, yana fitowa. Duk da wani abun ni ba wai ina karantawa, amma ba ina sa tambayoyi a ciki, saboda ba komai ne ka karanta za ka yi dawai. An ce Imamu Malik yana da takalma 500, ƙafa ƙafa 500. Ko ka san ko takalmi ƙafa 500, ko shago mutum zai buɗe aka kira takalmi ƙafa 500, ai yana da takalma ƙila ko? To ce wai ana ruwaitowa cewa Malik yana takalminsa kawai da yake cirewa ya canza ta kai ƙafa 500. To kaga ko sito ne, ka so ka ga girman sito ɗin da za a riƙa iya wannan takalman. To da dai gareji ba lalle gareji ci shi ba, in ba za a riƙa ratayewa agogo ba. Amma dai a ƙasa suke gari, girman gareji ba zai ɗauki ƙafa waɗannan ƙafafuwan ba. To saboda haka nan dai ala kulli hal ana faɗin adonsa, to ba kuma shi shi kaɗai ba. A zamanin farko ba a cika yin ado ba, saboda mutanen duniya ba su samu damu da ado ba, suna damuwa da me mutum yake da shi. Amma daga baya, bayan wucewan khulafa'ur rashidun, sai ya zama ana yawan girmama mutum gwargwadon in an ga babban mutum to ana son a gan shi cikin haiba. To musamman malamai idan an raina su an raina ilimi ne, in an raina ilimin addini an raina addinin Allah ne, in an raina addinin Allah halaka za a yi. Saraka sun din su ceci mutane sai su rinka shiga mai kyau. To shine zamanin Imam Malik aka zo irin wannan zamani, sai rinka sa wannan kaya yana isa. Kuma shi mutum ne mai kurjini malam. An ce Rashidu ya zo fadansa, ya zo ya zauna, ya kalle shi, suna magana, sai wani yaro ya leƙo ya koma, ya sake leƙowa ya koma a guje. Sai Rashidu, Haruna Rashid ya ce musu, Imamu Malik, ka san wannan yaron me yasa yake kaiwa yana koma? Ka san wannan yaron? Ya ce a'a. Da haɗe ce to ɗana ne. Ya ce me ya faru? Ya ce ai ka kullum ya shigo ya koma, in ya kalle ka sai ka cika mai kwarjini, sai ga ka ya firgita da kwarjinin ka sai ya koma a guje. To haka Imam Malik yake. Idan ga shi ga sarkin garinsu, to sai ka ga gaba ɗaya kallo ya koma wajen Imamu Malik. Eh, Imamul Madina, Imamu ahlul Madina, la yufta wa Maliku fil Madina, Imamu darul hijra. Sai in ya zo wajen ga shi ga sarki na gaba ɗaya, amma sai ka ga mutane sun koma wajen Maliku, ɗan tsiraru wajen sarki. Haiban Malik ya shafa na kowa. To ana son malamai su zama kullum suna cikin irin wannan abin nan, cikin sutura mai na mutunci, mai kima, wanda ake girmama su, wanda ake shi yasa za ga har ya kai ga akwai kayayyaki da za ka gani a wasu ƙasashe na malamai. Yanzu kamar wannan rigar, wanda bai gani alan bai sani ba, amma in ya je Misar rigar malamai ne su a wurinsu. Irin kayan da ake ba malamai, wanda aka naɗa shi ya zama malami, zai koma garinsu ko ƙasarsu ya zama an naɗa shi, an yarda da cewa malami ne, za a ba shi wannan rigar da hula mai rawani, an ba shi, a sa shi, a gabatar da shi a gaban manyan malamai na azahar, a ce to wannan nan yanzu yau mun yarda da cewa mun karantar da ku, kun karantu, ku koma garuruwanku da ƙasashen ku, kun zama malamai limamai. To shi ne lokacin da muka je muka yi wani kwas aka yi mana wannan, aka ba mu wannan. To ire-iren waɗannan sai zama har a wasu ƙasashe suna da irin wannan. Alhamdulillah, shukuran la fakaran, muna da, ni ina da irin wannan sun kai guda uku. Eh, dama in kai gabas, mafi ƙasan da tafi ko ina tumbatsa da malamai ƙasar Misir ne. To alhamdulillah, shi ne muka je suka yi mana su wannan. In kai yamma, mafi ƙasan da suka fi ko ina tumbatsa ƙasar Morocco ne. Shi ma mun je, alhamdulillah, har tashi biyu suka yi mana irin wannan karatu ko courses, sa'annan suka ba mu wannan abin nan ɗin. To irin waɗannan suna da kaya da huluna da da gani an san wannan kayan a ƙasashen da suka sani kayan malamai ne, wanda suka sa shi ba kowa ne zai je kasuwa kawai Ya bushi iska ya siya ya ɗaura ba. Sai wanda yake da intima'i da ilimi, sai wanda yake jinginuwa da ilimi, ko sai wanda yake da ijaza na cewa yana da wasu ijaza na ilimi, an ba shi damar karantar da wasu ilmoma ko fannoni na addini ko jagoranci na addini. To shi ne an gan shi da wannan kayan kawai ana kyau zaton wannan mutumin to ga abin nan ɗin shi, ba sai an yi bayani ba. To saboda haka ƴan uwa, sa kaya muhimmin abu ne, kuma annabi, amma dai Allah ya ce wa libasu taqwa zalika kai, libasu taqwa, tufafi na tsoron Allah shine yafi. Zalika min ayatillah, wannan tufafin da Allah ya baku, min ayatillah, cikin ayoyin Allah ne ya saukar muku, la'allahum yazakkarun, ko su ƴaƴan Adam ɗin nan sa gane su tuna su kuma bi Allah subhanahu wa ta'ala, su yi imani da manzannin sa.
يا بني آدم لا يفتننكم الشيطان كما أخرج أبويكم من الجنة ينزع عنهما لباسهما ليريهما سوآتهما.
Na'am.
إنه يراكم هو وقبيله من حيث لا ترونهم إنا جعلنا الشياطين أولياء للذين لا يؤمنون.
يا بني آدم لا يفتننكم الشيطان كما أخرج أبويكم من الجنة ينزع عنهما لباسهما ليريهما سوآتهما إنه يراكم هو وقبيله من حيث لا ترونهم إنا جعلنا الشياطين أولياء للذين لا يؤمنون. الله سبحانه وتعالى yana cewa ya bani Adam, ya ku ƴaƴan Adam, kira ne mai kenan na biyu. Kada la yaftinannakum ash-shaytan, kada ku bari ku kuskura ku bari shaiɗan ya fitine ku, kar ku bari shaiɗan ya manne ku, ya raɓe ku, ya ruɗe ku, shine ya fitine ku. La yaftinannakum ash-shaytan, kaji Allah na gargaɗin ƴaƴan Adam, yayi ma babanmu haka a can, mu ma a nan. La yaftinannakum ash-shaytan, kada ku kuma a duniyar nan ku bari shaiɗan ya ruɗe ku, ya ku ƴaƴan Adam, kamar yadda ya fito da babanku daga aljanna da mamanku a Hawwa'u, kama akhraja abwaykum min aljannati, kamar yadda ya fito da su daga aljanna, yanzu anhuma libasahuma, yana cire musu tufafinsu na isma, tufafinsu da ke na wato tsoron Allah da biyayya ga Allah, ya aukar da su zuwa ga faɗawa wani kuskure. Shine yanzu anhuma libasahuma, kamar yadda muka karanta a baya, liyahuma sau'atihima, don ya nuna musu wato sau'atihima, al'aurarsu inda suka yi kuskure, suka ɓata wato tsarin da Allah ya ije su da shi a cikin aljanna. Innahu yarakum, an gargaɗe ku ga Iblis, sai aka ƙara faɗa muku sharrinsa da kuma hanyoyin da zai halakar da ku. Domin mene? Innahu yarakum, lallai shi shedan yana kallon ku, min haisu la tarawnahu, ta inda ba kwa ganin shi. Huwa wa qabilu, shi da jama'ansa, da shi da aljanu duk suna kallon ku, kuma ba kwa kallon su. Ka san kuma wannan shine mafi sharrin abokin gaba, wanda duk zai yaƙe ka ya fito na fito da kai. To shi wannan kana da yadda za ka yi da shi, ya fito ka ga inda ya fito, ka fito ya ganka, ka san yadda za ka tunkare shi ka gama da shi. Amma maƙiyin da yake maka sari ka noke, ɓuya yake, lamɓo yake, kwanciya yake, ba ka gani shi yana yaƙanka, to ya fi illa. Wannan mayaƙin ya fi illa. Shi yasa ko a yanzu ‘yan yaƙin sunkuru sun fi illa. Duk waɗannan abubuwan da ake, duk da raunin da ake gani na gwamnatocinmu da wani lokaci irin sakacin da ake gani nasu, amma da yawa masu yaƙin al'umma na ta'addanci irin su Boko Haram, irin su masu yaƙin kidnappers da sauransu, ai 'yan yaƙin sunkuru ne. To shi yasa suka fi haɗari. Za su laɓe su ɓuya, sun gansu, su kuma ba su gansu ba. Sun ga tawagar da aka je za su yaƙe su, kuma sun laɓe sun ɓuya sun kwantan ɓauna, sai su yi ɓarna. To haka Iblis yake kwantan ɓauna yake yi shi da shaiɗanu ɗan uwansa aljanu.
Innahu yarakum huwa wa qabiluhu min haythu la tarawnahum. Su ɗin suna kallon ku, ku ba kwa ganin su, amma manzon Allah shi yana ganin su sallallahu alaihi wasallam. Ya zo a hadisi, Annabi sallallahu alaihi wasallam wata rana sai ɗaya daga cikin iblisai ya zo yana nema ya mishi wargi a sallah, sai ya kama shi, ya sa zai zo da igiya ya ɗaure shi a cikin haka wannan abun ginshiƙi na masallaci. Sai ce kash, na tuna, na tuna, bari in sake shi. Annabin Allah Annabi Suleiman ya yi wata addu'a, shi ɗin shine mai ɗaura aljanu ya zare su ya ba su wahala. Annabi Suleiman ya ce rabbi ghfirli wa hab li mulkan la yanbaghi li ahadin min ba'di. Ya ce Allah ka gafarta mun, ka bani wannan mulkin nawa, irin mulkin nan da ka ban, to Allah kar ka ba wani irin shi a baya. To kar in zo in ɗaure wannan aljanin ya zama na yi cikin abin da Annabi Suleiman ya so ya zama shi kaɗai yake yi, to bari in sake shi in bari kada in yi irin, tunda Suleiman ya ce Allah ka bani mulkin da wani bai irin shi ba, kila wannan ɗaura aljanin cikin abin da Suleiman yake roƙon Allah ya zama shi kaɗai ya kaɗaita da shi, to da haka bari in ƙyale shi. Sai ya sake shi. Manzo Allah ya gan shi ya zo ya mishi wasa a sallah ya kama shi. To ni da kai yaya za mu yi? Shi yasa Allah ya ja kunnun mu ya ce la yaftinannakum ash-shaytan kama akhraja abawaykum min al-jannati. Kun ga yadda Iblis ya fitar da iyayenku biyu Hawwa'u da Adam daga aljanna. To ku kiyaye kar kuma ya fitine ku, ko in ya fitine ku aljannan ne zai hana ku shiga. Su ka sun koma za su shiga aljanna, ku kuwa aljannan ne gaba ɗaya zai hana ku shiganta in kuka bari shaiɗan ya fitine ku. Su kuwa ya fito da su ne zuwa duniya, kuma sun gama rayuwarsu ta duniya sun koma cikin yardar Allah, aljannan nan za su tafi alhamdulillah. Ko kuwa in Iblis ya fitine ku, to wallahi aljannan ne zai hana ku shiga. Innahu yarakum huwa wa qabiluhu min haythu la tarawnahum. Gashi kallon ku yake ba ku gani shi, mutanensa ko jama'ansa ganin ku suke ba ku ganin su. Da yarakum huwa wa qabiluhu haythu la tarawnahum inna ja'alna shayatin. Allah ce mun sanya shaydanu awliya'a. Mun yi maganar su waye shaydanu. Aljanu kala biyu ne, musulman su sunan su jinnu, shaydanu su sunan su shayatin, kafiran su asalin yan ta'adda masu yan tawaye maɓarnatan sunan su shayatin. Sai Allah ce inna ja'alna shayatin, mun sanya shaytanu awliya su zama su ne majibintan lamari masu taimako lilladina la yu'minuna, ga waɗanda ba su imani ba. Shaytanun aljanu su suke ne taimakawa ne shaytanun mutane. Kafirai da suka ƙi imani da Allah, suka ƙi ba da gaskiya da manzon Allah, to mataimakansu masu taimaka musu, masu ƙarfafa musu su ne shaiɗanun aljanu. Saboda ka san wannan za su taimake su a kanku, to ku kuma za ku nemi taimakon mene? Za ku nemi taimakon Allah. Shi yasa a Malik ibn Dinar ya ce haɗari mai girma ka rinƙa samun maƙiyan da kake yake maka ƙiyayya, yake kawo maka hari, shi yana ganin ka kai baka ganin shi, babu ta inda za ka samu garkuwa daga gare shi sai ta wajen neman taimakon Allah kaɗai. Sai dai kaɗai ka nemi Allah ya kiyaye ka, in ba haka ba ba ka da yadda za ka yi. Saboda haka sai dai mu nemi taimakon Allah. Na sha faɗa, shi shaiɗan Iblis kaman kare ne, ka dai san kare. To mai gidan shi, mai wannan karen Allah ne. Shi Iblis kare ne, ba wanda yake taka mu wannan karen burki sai Allah ya halicce shi. Zaka idan ka shiga gida kuma, wallahi masal a'a, idan ka je za ka shiga gida, kare ya kama ka da haushi, in mai gidan yana nan me zai mishi? Zai daka mishi tsawa ya ce mishi kul. Don haka nan in kana son ka samu mafita tsakaninka da Iblis, kullum alaƙanta mai ƙarfi tsakaninka da Ubangijinsa Allah. Shi yasa ko a ina ka ji sai ka ce an ko Qur'ani za fara ta sai a ce a'udhu billahi min wani min ash-shaytanir rajim. Ya Allah, ga wannan karen nan, ka daka mishi tsawa Allah, ta baibaye shi, riƙe shi, kar ya zo wajena. Sarka shi kare ne, in kana so ka fita daga sharrinsa, haɗa shi da ubangijinsa, mai gidansa, ubangidansa, ubangijin shi, shi ne kaɗai, sai ka huta. Yasa duk abin da bawa zai ya rinƙa neman tsarin sheɗan a ciki, ya rinƙa neman tsarin a'udhu bika min hamazati shayatin wa a'udhu bika rabbi an yahdurun. A'udhu bika rabbi an yahdurun. Ina neman tsarinka daga ruɗin shaidanu, kuma ina neman tsarinka Allah kar su zo mu, ba wanda zai tsare ka daga shaidan ba Allah ba. Dan haka nemi tsarin Allah daga shaidan. Akwai abubuwa da yawa in an yi shaidan baya zuwa. Daga ciki ayatul kursi, in ka karanta ta da safe har kai yammaci, to wani abu ne dai zai same ka, amma ba iblis ba. Karanta shi da yammaci har safiya, ba abin da zai same ka sai dai wani abu, amma ba iblis ba. Ka samu tsari daga shaidan. Daga cikin abin da ke kare mutum daga shaidan, yawan zama da alola. Ko shaidan na so ya shafe ka, sai ya matso kusa da kai, sai ya ga ka an mashi katanga, ba zai iya huda jikinka ba, saboda kana da alola. Zama cikin tsarki na daga cikin katanga daga shaidan. Daga cikin abin da ke kare mutum daga shaidan, yawan ambaton Allah da zikirin Allah. Shi yasa idan aka yi kiran sallah, da shaidan ya ji an ƙwara kiran sallah, sai aka ce zai wani ihu, ya daka tsalle ya ihu, sai ya kai can bangon duniya, sai ya tsaya a can. Abin ya firgita shi saboda an ce Allahu akbar, Allahu akbar, to ya firgita shi, ya tsorata shi. Menene kuma zai dawo? Sai an yi shiru, ya ji an gama iqama malam, sai ya saɗaɗo ya zo wajen mai sallah, sai ya ce mishi, a ka tuna da shagon kan nan? Ha, ya ko nan naka, ka fi manta kana bin wani bashi. Ha, bari ne duk da sallah fa zan kira wani. Sai ka ga mutum ba fara laluba waya, har maganar lalle zuciyar shi ya zo, in ya tashi ka kiran waya zai yi, sai aka har ya fara taɓa waya. Shi ke na shaiɗan ya fara sata a cikin sallar ka, yana sace maka ladan sallar ka. Wannan shine sharrin da shaiɗan. Ba ka gani wani abu ma ba ka tunawa sai ka fara sallah, sai ka ce Allahu akbar, kawai sai ka ji ka fara tuna abin da da can ma ba ma ka tuna shi, ba ka kawo shi a ranka. To shaiɗan ne da an yi kiran sallah ya gudu, ba zai dawo sai ya ji an gama iqama ko an yi iqama, sai ya zo, sai ya shiga sa mutum wasu wasi, sai ya shiga tunato maka abubuwan da baka tunawa. Sai a lokacin in kana son baka tuna wani abu, sai ka fara sallah, ka kama ka sallah, ka yi abubuwa ba su ka manta abubuwa, kwakwalwarka ya manta, fara sallah, kana tashi sai ka ji ka fara tuna. To sai ka yi daga sai ka kori shaidan, saboda wai a lokacin kana so ka gana da mahaliccinka, ko zuciyarka daga komai sai Allah kaɗai. Shi kuma a lokacin zai zo ya kame ka ne, ya ce baka isa ba, ya ce sai ya kawo maka kaza, in ka tura kaza ya kawo maka. To mu kuma ba irin sahabban manzon Allah ba. Kayan shi sahabban manzon Allah yana da gona ta kuma kowa a Madina bai raha. Ya tada sallah ya ce Allahu akbar, kawai sai ya tuna gonan da biyu ta fita kowa a lokacin, ba dukiya kamar da biyu, ko ba gona mai kyawun dabino da rijiyoyi masu kyau. Har manzo Allah yana zuwa yana shan ruwan rijiyar gonar shi saboda daɗi, lambu ne ƙato. Kawai yana tada sallah sai ya tuna dabino na kaza ya nuna, dabino na kaza fa ya kamata a cire shi, kuɗi zai zo. A a a a a ya ce ke wannan gona ni za ki haɗa ni da Allah, za ki raba ni da Allah, ina ganawa da Allah sai kin zo. Ana cewa assalamu alaikum wa rahmatullah, assalamu alaikum wa rahmatullah, sai ya garzaya wajen manzon Allah, ya ce ya rasulullah, gona ta tana neman ta shiga tsakanina da Allah. Ya ce wata gona? Ya ce wannan babban gona ta biyu, ni yau na sallama ta, na miƙa maka ka ba da ita inda kake ganin ya dace a baya. Yau na miƙa ta, ni ba na buƙata daga yau. Zai shiga tsakanin da Allah, ban san shi. Su sun san Allah, lahiran suke nema da gaske. Dukiyar da ya mallaka kake na mafi girma duka a duniya abin da ya mallaka. Ya ce amma tun da ya sallah ya tuna ta, to ba zai sake yin ko sallah tana nan a nashi ba.
Zai miƙa ta yadda ya ta fita daga ba yana tuna ta saboda nashi ba ne, to in ya kyautar da ita fa ba shi kenan ta zan ba nashi ba, to ita na mene? Shi kenan sai ya tuna Allah, shi kenan ya huta, sai ya sallar shi kawai, shi yana ganawa da Allah. Manzon Allah ya ce ara an taj'alaha fi aqaribik, ya ce to na karɓa, amma za a ba wa ƴan uwanka wanda suka fi kowa kusa da kai. Ka san shi manzon Allah yana koya mana yadda ake fiqhun rayuwa. Kar ka ɗibi dukiya kuma ka je ka ba da nesa ga na kusa da gida ba su kuci ba. In za ka alheri ka farawa da na kusa, ka fara ba wanda suke tare da kai kuke tare, ɗan uwanka da wanda kuke mu'amala kai ko mu iri ɗaya, su amfana kafin wani ya zo ya amfana. Su ne farko wanda ya kamata. Sai manzo Allah ce su za a raba ma. Sai aka ba wa ƴaƴan aminsa, wato ƴaƴan baffannansa, ƴaƴan baffannansa, wan babansa yana da ƴaƴa sai aka raba musu, ƙanin babansa yana da ƴaƴa aka raba da su ma, wancan ma duka sai aka rarraba wa ƴan uwansa. Manzo Allah bai ce a'a ba, saboda haka yin hakan ba laifi ba ne. Na daga cikin kaga abu zai haɗa ka, zai raba ka da Allah, to ka miƙa shi kawai ka ci gaba da fuskantar Allah. Wannan sai bayan Allah. Allah ya datar da mu ya kai mu irin wannan matsayi. A yi haƙuri, ina ganin karatun mu za mu tsagaita a nan. Akwai wasu mas'ala guda biyu. Mas'ala ta farko da ya kamata da dai ba za mu yi magana a kai ba saboda mu ba al'adar mu ba ne. Ba safai za ku ga muna yawan magana akan abubuwa na mutane ba, ba don komai ba sai don saboda abu biyu. Abu na farko dai, mu lokacin da muke da shi na karatun yana mana kaɗan ne, muna so mu maza mu ja karatu, mu yi karatu, sadaka sai ya zama ba mu da lokacin da za mu tattauna wasu magana na wasu. Abu na biyu kuma, da yawa wasu ƴan uwa ma suna ba su amsa. To akwai wani mutum tabadul abin da aka ɗauka, za mu ce mashi wani malami ya zo ya yi magana a cikin abin da layi cikin waɗannan an ba shi amsoshi, amma ni abu guda ɗaya ne zan magana ta liƙi akan maganarsa. Maganan hadisul ahad da yi wannan malamin na Bauchi nake nufi, farin gemu. A ya yi magana dangane da hadisul ahad, an ba shi amsa a kai. Miskini bawan Allah, da ya san matsayinsa da bai saka baki a cikin matsalar ba. Allah ya yafe masa, ya yafe mana. Abu na biyu, ya yi magana an ba shi, ya ɗauki wannan matsala ya canza ta zuwa wani abu daban. Ya ce wai ‘yan ɗariƙa Shehu Tijjani ya zo musu da menene salatul fati. Salatul fati nan da suke cewa wai Shehu Tijjani ya gani a mafarki manzon Allah ya bashi. Wannan abu ƙarya ne. Babu inda ‘yan Tijjaniya suka ce salatul fati Shehu Tijjani ne aka bashi a mafarki. Hasali ma ɗaruruwan shekaru kafin haifin Shehu Tijjani ma ana karanta salatul fati, akwai ta har a littattafai. Har Ibn Kasir Damashqi, wanda ya yi tafsirin Ibn Kasir, wanda ya rayu a ƙarni na 8, ya yi maganin, wato ya kawo wannan tafsiri, a ya kawo wannan salati a cikin littafinsa. Kai malamai da yawa sun kawo. Saraka duk ikanci ne da jahilci mutum ya ce Shehu Tijjani ne ya zo da salatul fati. To amma akwai wata tambaya da nake so ya amsa mana, ko duk wanda yake tare da shi ya amsa wannan tambaya, tare da dukkanin girmamawa ga malamai. Ba ma zagin kowa, wanda ya zage mu ba duka mun yafe, wanda ma zai zaga mun yafe masa, ba matsala. In dai ka zage mu na yafe, in ma za ka zaga ma ba komai nan gaba. Amma ga tambaya, salatul fatih ita ana cewa akwai ta a littafi kaza, akwai ta a littafi kaza, akwai ta a hadisi da isnadi har zuwa Sayyidina Ali, inji Ibnu Kasir cikin malamansu. Albani ya zo da wannan a cikin sifatu salatin nabi, shi ma ya zo da salatul fatih. To dukkan ija wannan tambaya ga dukkanin wani bawahabi ko basalafi, wanda dukkaninsu karankata kaf suna girmama Malam Abubakar Muhammad Gumi, marigayi wanda yake zauna da gida a nan Kaduna. Tun daga sanda Allah ya sa Malam Abubakar Gumi muka buɗe ido muka yi wayo, Mun gan shi yana karatu a Sultan Bello, ana kunnawa a gidan rediyon Kaduna muna ji. Tun da ya fara karatu har tun da muka san shi yana karatu har ya mutu ya koma ga Allah, in za a buɗe karatunsa ana buɗewa da salatin Tunajjina, salatun najati wasu ke kiranta, ko kuma sai ma salatin Tunajjina. Ita ce Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin salatan tunajjina biha min jami'il ahwali wal afati wa taqdi lana biha jami'al hajati wa tarfa'una biha a'la darajati wa tuballighuna biha aqsal ghayati min jami'il khairati fil hayati wa ba'da al mamati. Wannan salatin a amsa mana ita kuma a wani littafin hadisi za mu samu, wani malami ne ya ruwaito ta, daga ina ne aka sami sanadinta? Bari in faɗa inda wanda zai ƙaryata ya ƙaryata. Duk duniya, duka duniya kaf, littafan duniya, hanya ɗaya ce ba na biyu. Salihu bin Musa, wani makaho, ya hau jirgin ruwa, sai ta kama tambal-tambal da su da igiyar ruwa. Ana cikin tafiya sai suna neman su nutse, sai ya kawai sai ya ji kamar wani abu ya zo masa tsakanin bacci da mafarki, tsakanin mafarki da faɗake. Sai ya ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce masa, ka karanta wannan salatin, ka karantar da mutanen da suke cikin jirgin nan su karanta ƙafa 1000 za ku tsira. Ya ce sai ya ko buɗe baki ya karanta, ya karanta musu, suna karantawa sun kai ƙafa 300 daidai sai suka tsira. Jirgin nan ya tsaya ya daidaita akan ruwa, ya kai su gaɓa suka sauka lafiya lau. Wannan ita ce ita sanadin isnadin hadisin da wani ke karantawa, babban malamin wahabiyya na Najeriya, Malam Abubakar Mahmud. Ita ce ita a mafarki aka samu ta, ba ta a kowane littafi na hadisi. Iyakanta kenan wani makaho ne, wani tsoho makaho ya mafarki, na faɗa muku abin da ya gani ciki shine wannan. Idan ba wannan ba ne su fito su ƙaryata, idan ba shi ne sanadinta ba su fito su ƙaryata, in ba shi ne isnadinta ba su fito su ƙaryata. Idan akwai inda ta inganta a hadisin manzon Allah muna jiran su. Kuma duk wanda ya san karatun Malam Abubakar Gumi a 90s, muna da wayo da hankalinmu a 90s da komai, muna kunna gidan rediyo, mu ɗan Kaduna ne, 'yan jihar Kaduna, muna sauraron sa, muna jin sa. Salatin da ake buɗewa da ita kenan, da ita da ake rufewa. Saboda haka idan tana da matsaya to su samo mata matsaya. Mu salatin fati gumma ita tana da matsaya, har Ibnu Kasir ya kawo ta, har malamin ku Albani ya zo da ita cikin littafinsa. Amma ita salatin tuna jina na malamin ku ba ta da wata madogara sai kissa da mafarki na wani makaho a zamanin baya yana tafiya ga nan na baya. Wannan ɗaya ke. Magana na biyu, wasu mutane suna wasa da janabin Annabi sallallahu alaihi wa sallama a wannan zamani. Abin ya yi yawa, munin abin ya isu. Wai ana maganin takalmin sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Shi abin da mutane ba su fahimta ba shi ne, shi fa komai yana nan a yanda yake, amma ka yi hattara in an ɗau abin an jingina wa manzon Allah. Wallahi ka yi taka tsantsan, ka yi taka tsantsan. Ana cewa wani, ko Bahaushe kan ce wani, ko takalmin wani ma ya isa kai ne, wani ai bai kai ko matsayin takalmin wani ba. Abin da ake nufi matsayin wancan ɗincan da ɗaukakansa da girmansa da azamarsa da ɗaukakarsa da sharafinsa. To sai aka zo aka ce manzon Allah ake magana, Annabi fa ake magana ɗan uwa. Wani ya zo yana magana akan takalmin Annabi sallama, ya faɗi abin da ya ga dama, ya tuttura abin da ya faɗi duk abin da ya so. To bari ka ji, idan aka ce takalmi aka jingina wa Annabi sallallahu alaihi wa sallama, to duk wani abu na hurmar manzon Allah wannan takalmin ya ɗauka. Wannan takalmin in da yana kasuwa kana cewa ƙaniyar ka kai takalmi, to a yanzu ya zo ya zama na manzon Allah, hurmar manzon Allah ne a jikinsa, yana ɗauke da alfarman manzon Allah.
Saboda intisabinsa ga Annabi sallallahu alaihi wasallam. Amma a da yana kasuwa daidai yake da takalmin kowa. Amma a yau da ya dawo ya zama na Annabi sallallahu alaihi wasallam, to wannan takalmin in ka zage ni yanzu na gama faɗa ni ce ba komai ba ne, amma shi in ka zage shi komai ne. Hurmar da shi ne, in ka shuri da shi komai ne, in ka harare shi komai ne, in ka rufe baki ka ce wai Allah komai ne. Ya jingina da wani mai martaba, yanzu martaban mai martaban shi ya sauka a wannan takalmin. Ba wai takalmin ake kalla ba, a'a, mai martaban da darajar ne, kamar mutum ne ya zo ya wulaƙanta fadan sarki. Kai a Najeriya ana haka, mutum ya ɗauki kayan ɗan sanda ya yaga ya zubar. Don Allah mai yaga a asali, a hakika mai yaga tsumma da kyalle ko, amma gwamnatin tarayya za ta ce ya yaga mata hurmar ta ne. Saboda haka wannan gwamnati ya yaga sai ta hukunta shi. Sai ya ɗauko tutanta ya kaɗaɗɗala ya ƙona, an kyalle ya ƙona. Gwamnati za ta ce a wallahi wannan alami nata ne, wai don haka nan hukuncin shi mai tsauri a constitution, za a kulle shekaru, za a mai tara. Sai ka sha mamakin kawai ɗan kyalle, amma da zai kona duk kayan da ke cikin masallacin da cikin ba abin da za a mai, amma ɗan tuta da bai wuce faɗin haka ba in ya kona kuma ya zama wani bala'i. Najeriya kotu za ta kama shi ta hukunta shi, ya kona me alamu ya da darajar, wai wannan kyallen ya samu daraja domin wani alami ne da yake nuna alamin Najeriya. Don haka Najeriya tana kare kanta don kare wannan kyallen, kare kanta ne, kare Najeriya ne, kare wannan kyallen kare Najeriya ne. Wanda ke sai ya wulaƙanta Najeriya, ba Najeriya zai wulaƙanta ba, kai kyallen ne zai taka. Duk da an tattaka kyallen, an tattaka shi, wai an taka Najeriya, an wulaƙanta Najeriya. To ka lura in Najeriya haka take, ya kake tunanin manzon Allah shi abubuwan da suke da alaƙa da Annabi sallallahu alaihi wasallam? Wannan fa takalminsa kowane iri kenan. To balle ka je kuma takalmin da ke ya samu alfarman makalwa a kafar manzon Allah, aka je da shi masallacin Qudus daga masallacin Ka'aba, aka yi sallah da annabawa, aka wuce sama ta ɗaya, na biyu, na uku, na huɗu, na biyar, na shida, na bakwai, aka wuce sama Sidratul Muntaha, aka wuce aka je maqamu da na fa tadalla fa kana qaba qausaini aw adna fa auha ila abdihi ma auha, da takalmin manzon Allah. Ya kake zaton wannan takalmi? Kafin a jefa Jibril sai da ya ce ni nan tsantsaya takalmin ka ko kai da manzon Allah zaka ta tafiya. Ana cewa Annabi Musa ikhla'ana alayka innaka bil wadi al muqaddas wa sira takalminka a nan zaka gana da Allah ne a wani farfajiya, a wani wadi wanda yake mai kadasa, mai tsarki. Amma manzon Allah yana wucewa har akai inda Jibrilu zai tsaya ya ce ni ba zan iya wuce nan ba, kai ku za ka wuce. Manzon Allah ya wuce, ya wuce, ya wuce, duka ba inda aka gaya maka ya cire wannan takalmin har ya je ya gana da Allah da na fatadalla fakana aba qausaini aw adna fa auha ila abdihi ma auha. Duka takalmin na kafan shi, duka takalmin na kafa. To ya kake zato da wannan? Ya wuce inda duk annabawa da mala'iku suke, ya wuce duk inda annabawa da manzanni suke, ya wuce duk inda mala'iku suke, ya wuce har inda muƙamin Jibril yake tsayawa a sama, ya wuce dukkanin waɗannan wuraren, ya ce inda Allah shi kaɗai ke ganawa da manzon Allah, ba kowa ba komai, ba sama ba ƙasa ba kudu ba arewa, ba komai, Allah ne kaɗai, ikon Allah da ƙudurar Allah yake ganawa da manzon Allah. Taraka jami'al kutubi واخترق السماء وصلى بأملاك السماوات مؤلنا وسار إلى وجب الجلال وما ولا إلى الأرش والكرسي أحمد قدنا ونورهما من نوره يتلالى فقربه الرحمن قرب عناية وخاطبه حقا بغير رواية إن الله يوم جنة من الله بعد ساقو جبريل. Wai duka wannan fara takalmi kuma kake so ka ce wai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam wannan takalmi ne zai zama abin sai ka tattauna mummunan tattaunawa a kai. Takalmin da ya gaba Jibrilu ya tsaya, takalmin da ya wuce Adamu, ya wuce Musa, ya wuce Ibrahimu, takalmin da ya je inda ba kowa ba komai sai manzon Allah kaɗai ke ganawa da Allah, amma takalmin sai Wai kuma shine zaka gana gwada shi da wani abu. Sai ka yan uwa, idan ana maganar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, cire komai ake, amma kar ku yi mamaki. Ba su ne mutanen da suka ce manzon Allah mutum ne kamar kowa ba? Ko ba su bane? To takalmi shi ma menene a wajen su kenan? Takalmi ne kamar mene? Kamar kowa kenan, tunda shi ma kai shi. To Allah ya kiyaye mu da wannan tsarin ba. Amma in dai mutum ya ɗauki Annabi Muhammadu Rasulullah, to ya kamata ya gane wannan takalmin takalmin Rasulullahi. In kuma Rasulullahi ne, to shi fa ba irin sauran bayi bane. Allah ya ce shi ba irin kowa bane, manzon Allah ma ya ce shi ba irin kowa bane, sahabbai ma sun ce su sun ɗauki manzon Allah ba irin kowa ba, haka dukkanin bayin Allah mu'minai sun ɗauki manzon Allah ba irin kowa ba. Saboda duk abin da aka jingina manzon Allah da shi, wallahi ba wasa ba. Suna in aka samu mutum wannan Muhammadu, to wallahi ka kiyaye shi, sai ka halaka saboda shi. Takwaran kawai sunan nan da aka yi. Na faɗa a nan wani karatunmu da ya gabata, wani kawai faɗa ya haɗa shi da wani mai suna Muhammadu, sai ya ga kare, sai ya shura karen ya faɗi sunan wancan, ya ce wa tashi ka wani ne irin shi wai yana so ya wulakanta wancan. Da aka kama shi, aka kulle shi, aka zane shi, sai da ya daɗe a kurkuku aka mance da shi, sannan aka sake shi. Saboda kuma sai da aka gano ba ya yi fa da wulaƙanta Annabi Muhammadu ba ne sallallahu alaihi wasallam, yayi ne kawai wannan mutumin ne shi ne, da wani ne sunan shi, da wani ne sunan shi Tanko ko Jatau ko Koro, ba abin da za ya mishi. Kawai ce tashi Koro, ba abin da za ya mishi. Sai a ce kai bai kamata kana kamanta dan uwanka da Koro ba, shikenan. Amma tun da sunan shi sunan mai alfarma ne, to dan sai ya sha duka, ya sha zana, aka sa bincike a kai shi, shin ya taɓa yin wani abu irin wannan? Saboda ƴan uwa, Allah ya datar da mu. Ɗayan na ukun sai Allah ya kai mu gobe insha Allah. Allah ya datar da mu, Allah ya kiyaye mana imanin mu, Allah ya kiyaye mu daga zamewa da sallatu da haƙwato da faɗawa cikin mugayen hanyoyi wanda hankalin mutum da hankalinsa da tunaninsa ko zuciyarsa take auka masa ko harshensa yake faɗawa da shi. Allah ya kiyaye mu da wannan. Allah ya ƙara wa annabin wasila da fadila. Allah ya ƙara mana soyayyar manzon Allah. Kada Allah ya kashe mu ba a tafarkin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Duk abin da Allah zai mana, Allah ya ba mu soyayyar manzon Allah ta gaskiya, ya cika zuciyar mu da soyayyarsa da ganin girmansa da ganin alfarmansa. Duk kuma abin da Allah zai mana, ya mana alfarman manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. وسبحانك اللهم وبحمدك، نستغفرك ونتوب إليك. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين. السلام عليكم.